Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai wa kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 215. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna a kai shine saƙon Ibn Salman, yarima mai jiran gadon ƙasar Saudiya, zuwa ga ƙasar Isra'ila, inda ya jaddada ƙudurin ƙasar Saudiya cewa masarautar ta Saudiya ba za ta ƙulla wata alaƙa ta diflomasiya da Isra'ila ba har abadan abada, har sai an kafa ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kanta, wacce babban birninta shine gabashin Ƙudus, tare da kiran sauran ƙasashe da su mara masa baya. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine wani ɓangare na gagarumin nasarorin da dakarun Falasɗinawa suka sanar sun samu a rana ta 349, wato a jiya Alhamis kenan, inda suka sanar da wato kai farmaki akan wani ayari na wato tawagar sojoji na Isra'ila, ko mu ce ayari na tankokin yaƙi da motoci masu sulke na sojojin Isra'ila, kuma harin ya yi nasara. Kamar yadda za mu ga bidiyon yadda dakarun Al-Qassam suka kafa tutar su akan buldozar yaƙin Isra'ila bayan sun lalata ta, daga bisani suka banka mata wuta. Duka waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Tare da cewa mutane na munanta zato ga masarautar Saudiya game da sha'anin Falasɗinu. Mutane na ganin cewa masarautar ta Saudiya kwata-kwata ba ta tallafa Falasɗinawa, ta ma sa ido ana kashe su kisan gilla ba tare da ta ɗauki matakin da ya dace ba. Yayin da wasu waɗanda suka wuce gona da iri daga cikin maƙiyan ƙasar suke ganin ma ana haɗa kai da Saudiya ne da Isra'ila wajen ganin an yaƙi Falasɗinawa. Wanda wannan mugun zato ne da duk wanda ya san diflomasiya da halin da ake ciki a yanzu ya san ƙarya ce tsagwaranta, ba yanda za a ce Saudiya tana haɗa kai da Isra'ila domin yaƙar Falasɗinawa. Gayar abin da za a ce Saudiya tana haɗa kai da Falasɗinawa ana yaƙar Isra'ila. Na san wani zai ce wani irin makamai ne Saudiya ta ba wa Falasɗinawa suka yaƙi Isra'ila? Wani zai yi wannan tambayar. Sannan wani zai iya cewa akwai abubuwa da yawa da suka faru da Falasɗinawa, mun ga yadda ƙasashe irin su Iran, irin su Yaman da Lebanon daga cikin ƙasashen da ke tallafa Falasɗinawa suka fito suka nuna zaƙewarsu a daidai lokacin da ita kuma Saudiya ta yi shiru. Duka waɗannan tambayoyin suna iya zuwa. Amma amsar tambayoyin na cikin jawaban da Ibn Salman, yarima mai jiran gadon ƙasar Saudiya, yi a taron buɗe aiki wanda Majalisar Shura take gabatarwa, wanda wannan shine taro na tara, wato daura ta tara. A wannan taro Ibn Salman ya fito ya jaddada matsayar ƙasar Saudiya, wacce ba yau suka ɗauki wannan matsayar ba, tun da aka ce an kafa ƙasar Falasɗinu, tun daga wannan lokacin da aka raba Falasɗinu aka ba Isra'ila, aka zo aka ce Isra'ila ƙasa ce, amma ita babu ƙasar Falasɗinu tukunna, wai sai an samu tsaro a yankin Gaza, daga ƙarshe sai a zo a yi ikirari a tabbatar da ita a matsayin ƙasa. Ƙarshe aka ƙyale Isra'ila ta ci gaba da ƙwace iko da yankunan da yake na Falasɗinawa ne ba tare da an kafa ƙasar Falasɗinu ba, har abin ya kawo yadda ya kawo. To tun daga wannan lokaci zuwa yau ƙasar Saudiya ba ta taɓa ƙulla alaƙar diflomasiya da Isra'ila ba, balle a ce yau suka fara. Yasa a cikin jawaban Ibn Salman, kamar da za mu ji a yanzu, ya ce ne wato Saudiya, masarautar Saudiya tana jaddada matsayarta, ba wai sabuwar matsaya ba ce ta ɗauka, dama can ƙasar Saudiya tana kan wannan matsaya. Bari mu saurari jawaban Ibn Salman tare da tarjamar su.
الإخوة والأخوات، تتصدر القضية الفلسطينية اهتمام بلادكم ونجدد
Yake cewa lamarin Falasɗinu shine abin da ke kan gaba a wajen ƙasar ku, kuma muna ƙara jaddada ƙin amincewar ƙasar Saudiya tare da yin Allah wadai kan laifukan yaƙi da gwamnatin haramtacciyar ƙasar Isra'ila take aikatawa akan al'ummar Falasɗinawa, tana mai yin watsi da dokokin ƙasa da ƙasa da dokokin haƙƙin ɗan adam a wani sabon salo maras daɗi. Kuma masarautar Saudiya ba za ta dakata daga aikinta tuƙuru ba domin kafa ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kanta, wacce gabashin Ƙudus shine babban birninta. Kuma masarautar Saudiya tana tabbatar da cewa ba za ta ƙulla wata alaƙa ta diflomasiya da Isra'ila ba ba tare da an aikata haka ba. Kuma muna miƙa godiya ga ƙasashen da suka amince da Falasɗinu a matsayin ƙasa bisa jagorancin halacci na duniya. Kuma muna kira ga sauran ƙasashen duniya da su ɗauki matakan da suka dace. To ‘yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari jawaban Ibn Salman, yarima mai jiran gadon ƙasar Saudiya. Kuma a cikin maganganunsa mun samu amsa game da abin da wasu suke gani wai Saudiya ba ta tallafawa al'ummar Falasɗinawa. Kamar yadda ake gani Iran tana taimakon Hamas da makamai da sauransu.
Hezbollah suna taimaka musu, Yaman suna taimaka musu da abin da ya shafi yaƙi. To haka ita kuma Saudiya ga nata tallafin ta fuskar diplomasiya, shine ƙin ƙulla alaƙar diplomasiya da Isra'ila. Sharaɗin a dawo a ƙulla wannan alaƙa shine Isra'ila ta amince a kafa ƙasar Falasɗinu. Kaga nan shi ma wani yaƙin ne, domin duk yaƙin da su kansu Hamas suke yana ɗaya daga cikin manufofinsu shine a kafa ƙasar Falasɗinu. Isra'ila ta janye sojojin mamaya daga yankinta. To kaga duka ɓangarorin guda biyu sun ba da gudunmawarsu ko suna kan gaba wajen ba da gudunmawarsu a cikin wannan wato yaƙi. Sai dai kowanne yana da hanyoyin da yake bi. A daidai lokacin da su Iran suke ganin bayar da makamai a fili, domin ita kanta Saudiya ɗin ana zaton cewa akwai tallafin da yake zuwa Falasɗinawa na sinadarin makaman da makaman kansu ta ƙarƙashin ƙasa. Akwai ma waɗanda suke ganin hulɗar da ke tsakanin Iran da Saudiya ta diflomasiya tana da wani kaso mai tsoka na taimakawa Falasɗinawa. Akwai wannan hasashen da na ga wasu masana sun yi cewa ta ƙarƙashin ƙasa Saudiya a diflomasiyance tana ba wa Iran tallafin abin da za ta ƙara ƙarfi wajen samar da makamai ga Falasɗinawa, amma kuma ana yin haka ne da wani salo ɓoyayye wanda duniya ba za ta sani ba. Akwai wanda suka yi wannan hasashen, sai dai shi kullum hasashe abu ne da zai iya zama gaske, na iya zama ba haka ba, kawai zato ne wanda ya hasashen yake yi. To saboda haka ana ganin kamar wato su kansu Saudiya suna da nasu kaso mai tsoka da suke ba Hamas na tallafi. Haka zalika tallafi na kuɗaɗe. Duk wani makami da za su iya zuwa su siyo a wata duniya, Saudiya za ta iya taimaka musu da kuɗi ta ƙarƙashin ƙasa, ta taimaka musu da abin da za ta iya taimaka musu wanda zai taimaka musu wajen mallakar waɗannan makamai ba tare da an san cewa da sa hannunta a ciki ba. Shi yasa duk irin zarge-zargen da za a yi, ƙarshe ba za a iya fito da wata hujja ƙarara cewa ga nau'in makaman da Saudiya ta ba su ba. Saboda shigarta cikin yaƙin kai tsaye zai iya rura wuta abin ya koma rikici na addini, kamar da muka san cewa Saudiya ita ce tushe na addinin Musulunci a duniya. Kuma matsayar da Saudiya ta ɗauka na ƙin yin alaƙar diflomasiya da Isra'ila har sai an kafa ƙasar Falasɗinu, wanda za a mayar da ta sanya sharaɗin cewa kafa ƙasar ya zama babban birnin Ƙudus, birnin Ƙudus shine babban birnin ita wannan daula ta Falasɗinu. Hakan wata manufa ce ta addini, shine me dawo da birnin Ƙudus hannun musulmai tare da ƙwace shi daga hannun Yahudu. Ba shakka wannan manufa ce ta addini ba ƙarama ba. To idan hakan ya haɗa da suna fitowa fili su ba da makamai da sauransu, wannan zai tunzura kiristocin duniya, ya fusata su, ya ainihin da Yahudawa ma su za su iya ƙara haɗa kai, abin ya koma rikici na ɓangaranci. Da haka ita Saudiya fa abin da take hange kenan. Wannan ina bayani ne based on hangen ita kanta Saudiya, shi yasa take ganin shiga cikin abin da sunan yaƙi kai tsaye akwai matsala. Kaga tana da nata fiƙihun abin da ya shafi fiƙihu na yaƙi. Yayin da ita ma Iran tana da nata fiƙihun, Lebanon da Hezbollah dukansu shigarsu cikin yaƙin yana iya mai da abin ya koma irin abin da ita Saudiya take jin tsoro. To amma kowa daga ya san duniya ta fi kallon Saudiya a matsayin tushen addinin Musulunci sama da ko'ina. Ba don komai ba sai don kasancewa nan ne ɗakin Allah Subhanahu wataala yake mafi girman wajen bautar musulmai. A nan ne babban harami na ainihin biyu yake bayan haramin Makka, shine haramin Madina, wanda a nan kabarin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mafifitan sahabbansa Abubakar da Umar da Uthman suke. A nan ne mafi yawan sahabbai da suka hidimta masa sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka mutu a Jazira suke. Nan ne tarihin addinin Musulunci yake da ƙarfi, nan ne tushen addini, wanda hatta su kansu Iranawa idan za su yi hajji da umra, idan za a yi bisa ƙa'ida ta addini, can za su tafi. Shi yasa kullum harami baya rabuwa kaga 'yan Shi'a a can, baka rabuwa da kaga 'yan Shi'a sun je hajji da umra. To saboda haka kaga shigar Saudiya cikin abun a fili abu ne da zai ba da wato sakamakon da ba zai zama mai kyau ba, saboda a wannan lokacin zai iya tunzara duniya abin ya faɗa kamar yaƙi na addini, wanda hakan ba zai haifi ɗa mai ido ba. Da haka Saudiya tana da tata maslaha da ta sa take abubuwan ta a ɓoye, a fili kuma ta fuskar diplomasiya ta yi abin da za ta iya yi shine kin kulla alaƙar diplomasiya da Isra'ila, wanda hakan mataki ne tsautsaura akan Isra'ila. Zai iya targaɗa tattalin arzikinta, zai bata matsala sosai ta wannan fuska ɗin. To saboda haka Saudiya ta taka rawar gani, waɗannan maganganu na Ibn Salman ƙasashen Larabawa sun yi maraba da su. Haka zalika idan muka nazarci maganar Ibn Salman, za mu ga amfani da kalmomi masu kaushi waɗanda ba za su yi wa Isra'ila daɗi ba, kamar wato kiransu da al-ihtilal da ainihin wato ko alakanta abin da suke da laifukan yaƙi, wanda a farkon maganarsa yayi wannan inda yake cewa: "Tatasaddaru al-qadiyatu al-filastiniyya amama biladikum wa nujaddidu rafd al-mamlaka wa idanataha ash-shadida jara'im as-sultati al-ihtilal al-isra'iliyya بحق الشعب الفلسطيني متجاهلة القانون الدولي والإنساني في فصل جديد ومرير من المعاناة إلى آخر كلامه. A nan gurin za mu ga amfani da kalmar al-ihtilal, wato yake cewa me? Wa idanatuha shadida, wa idanatuha shadida, wato masarautar Saudiya tana ƙara jaddada ƙiyayyarta ga abin da Isra'ila take aikata, tare da yin tsananin wato kamar Allah wadai, wato kakkausan Allah wadai da abin da Isra'ila take aikata na laifukan yaƙi. Sai ce ya kira su da al-ihtilal, ya ce jara'imus sultatil ihtilal al-isra'iliyya, laifukan yaƙi na haramtacciyar ƙasar Isra'iliya. Saboda al-ihtilal su a wajen su ma'anarsa shine 'yan kama guri zauna, 'yan mamaya, daga halla ya hullu, halla bil makan idza nazala fihi. To da haka anan su a wajen su fasara ta fi dacewa da a ce 'yan kama guri zauna. Mu kuma da Hausa galibi za mu ji ana cewa haramtacciyar ƙasar Isra'ila. To kaga kiran ƙasar Isra'ila da waɗannan sunayen ba zai taɓa wa Isra'ila daidai ba, ba zai taɓa mata daɗi ba, balma a wajen ta hakan ta'addanci ne. Ta'addanci ne a kira su da wannan sunan su a wajen su, kuma haka yake a wajen Amerika, haka yake a wajen ƙawayenta. Amma tare da haka Ibn Salman ya faɗi wannan sunan, wanda duk irin sunan da zaka ji a bakin irin su Abu Ubaida, ba za ka taɓa ji sun ambaci Isra'ila da wannan sunan, sai su ce Sihiyoniya, a daulatar Sihiyoniya, ko kuma ka suna kiranta da suna al-ihtilal da sauransu. To saboda haka wannan kadai ya isa ya nuna maka Ibn Salman ya yi ƙarfin hali. Sannan kuma wannan ma yana nuna maka cewa wato ba sa tare da abin da Isra'ila take aikatawa, ba yanda za a ɗora musu sharrin cewa suna da hannu a ciki. Sai dai gayar abin da za a ce kyautuwa a ce matakin da suka ɗauka ya fi haka tsauri shine su fito fili a gwabza. To amma mun gaya muku maslahar da ta sa suke baya baya da abin, gudun kada wata fitina ta kullu. In kana so ka zama mai hankali ka gane hatsarin da ke cikin wato a fito fili a yi abubuwa haka, ka duba yaƙin Rasha da Ukraine. Duk tsoron da ka ji ana cewa ƙasashen Turai, ƙasashen NATO suna ji na Rasha na ƙin fitowa fili su shiga, suke bada makamai ta ƙarƙashin ƙasa, a jin tsoron kada abin ya kwaɓe ne. Idan suka fito a fili, shikenan, su ma Rasha na ta ƙawayen fitowa za su. To Saudiya tana fitowa fili, shikenan, ƙasashen Turai sun samu damar da za su fito a fili a faɗa yaƙi ya kaure gaba ɗaya Gabas ta Tsakiya. Saboda haka shi yaƙi da ake cewa ɗan zamba ne, to wani lokacin kuma ɗan dabara da lumana ne, in ba haka ba sai ya kwaɓi wanda abin ba zai wa kowa daɗi ba. Haka zalika godiyar da yawa sauran ƙasashen da suka amince da ƙasar Falastinu, gami da kira ga sauran ƙasashe su ma su ɗauki matakin da ya dace, wanda matakin da ya dace ɗin nan shine irin abin da ita Saudiya take a kai, shine tabbatar da Falastinu a matsayin ƙasa tare da ƙin ƙulla alaƙar diplomasiya da Isra'ila. Wannan shi ma ta'addanci ne a wajen Isra'ila, wato cire Isra'ila daga cikin tsarin international legitimacy shine abin da ita Isra'ila ɗin ta yi wa Falastinu, a yanke dukkan wata hulɗa da ita da take tabbatar da cewa ƙasa ce da take tafiya bisa doka da ƙa'ida. To kaga wannan ba zai wa Isra'ila daɗi ba. Ita Saudiya ta aikata, kuma tana kiran ƙasashe, tana yin da'awa, tana kira da aiwa Saudiya haka, aiwa Isra'ila haka. Duka idan muka duba wannan zamu gane wato irin gudunmawar da su Saudiya suke bayarwa, in ka haɗa da kuma gudunmawa ta gine-ginen da suka yi wa Falasɗinawa da irin kuɗaɗen da suke tallafa musu da shi da dukkan wani kaya na jin kai da a yanzu mun san Saudiya tana kan gaba wajen shigar da kayayyakin jin kai ga al'ummar Falasɗinawa. Akwai batutuwa da yawa da tattauna su anan zai janyo bidiyon ya tsawo, hakan ce ta sa za mu taƙaita akan wannan. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine da saƙon bataliyar Alƙassam na irin nasarorin da suka samu. Sai dai za mu kawo muku wani ɓangare ne domin magana tana da tsayi. Akwai saƙo kala-kala, har da saƙon wasu shahidansu waɗanda suka aika da saƙo gabanin su mutu. Kafin ma su kai harin sun san za su iya mutuwa a wannan harin, suka rubuta wasiya da sauran bayanai. Duka waɗannan saƙonnin da wasu hare-hare ba za mu samu damar kawo muku su ba. Amma bari mu taƙaita akan saƙon harin da suka kai akan wato tawagar tankokin yaƙin Isra'ila da motoci masu silke, kuma harin ya yi nasara. Shahararrun kafafen yaɗa labaran Bataliyar Al-Qassam sun wallafa cewa a rana ta 349 a jere, dakarun bataliyar Shahidi Izzuddin Al-Qassam na ci gaba da shan gaban sojojin Siyoniya waɗanda ke kutsawa yankuna da dama na zirin Gaza. Wanda zuwa yanzu bataliyar Al-Qassam ta sanar da kashe ɗaruruwan sojoji da kwamandoji tare da raunata gwamman dubunnai, haɗi da tarwatsa ɗaruruwan tankoki gabaki ɗaya kowane ɓangare. Yan uwa masu kallo, yana da muhimmanci mu tsaya mu ɗan yi ƙarin bayani game da wannan gabar. A cewar su yau rana ta 349, wato jiya Alhamis kenan. Wato dai yaƙin yana ƙara dusar shekara. Muna da kwanaki 360 a shekara, yanzu muna da kwana 349, kaga duka abin da ya rage mana kwana 11 a cike shekara guda cif cif da fara wannan yaƙi. To a daidai wannan lokaci suka fitar da wannan sanarwa, suka ce a jere, ma'ana rana na bin rana kamar ba fashi. A bataliya na Alkassam suna ci gaba da shan gaban duk inda sojojin Isra'ila suka bulla, duk inda suka kutsa, wanda zuwa yanzu A cikin wannan aiki na shan gaban sojojin Isra'ila da suke yi, sun ci nasarar kashe ɗaruruwan sojoji. Kula da kalmar da suka yi amfani da ita, ɗaruruwan sojoji, wato adadin ya wuce yadda Isra'ila take baka labari. Sojoji ne masu yawa waɗanda sun haɗa hadda kwamandojin yaƙin su. Wanda na ga wani shiri da aka yi na musamman game da adadin waɗannan sojoji, ana kiyasin sojojin nan sun tafi kusan mutum 10,000. Haka zalika cewar su tare da raunata gwamman dubannai, a nan suna nufin wato an raunata 10,000, an kuma raunata 10,000, an kuma raunata haka haka, gwammai gwammai gwammai. Amma ɓangaren waɗanda aka kashe sai suka ce ɗaruruwa, saboda adadin waɗanda aka kashe ɗin wato bai haura adadin, bai kai a ce gwammai ba. Ma'ana shi yasa suka taƙaice abin a cikin ɗaruruwa. Ma'ana ka iya cewa an kashe mutum 1,000, mutum 2,000, 3,000, har zuwa kamar wato ko 10,000. Idan ya haura an shiga goma ta biyu, in ya ƙara haura an shiga goma ta uku, nan ma za a iya cewa gwamman dubannai. Amma tun da adadin waɗanda aka kashe bai kai haka ba, sai suka taƙaice shi a ɗaruruwa, wanda muka ce an yi hasashen ya kusan kai kimanin mutum 10,000. To amma waɗanda aka raunata kam adadin su ya kai gwamman dubannai, ma'ana dubannai goma goma sau da yawa barkatai. Yace haɗi da suka ce haɗi da tarwatsa ɗaruruwan tankoki. Waɗannan tankoki da aka tarwatsa, wasu gabaki ɗaya, wasu kuma an lalata wani ɓangare nasu ne. A wannan ya fito fili. Suka ci gaba da cewa a yammacin yau Alhamis 16 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1446 hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Septemba shekara ta 2024 miladiya. Kafafen yaɗa labaran Al-Qassam sun yaɗa wani bidiyo na saƙon soji game da yi wa wata tawaga ta tankokin yaƙin Sihiyoniya kwanton ɓauna na haɗin gwiwa a kusa da kamfanin sadarwa da ke yamma da asibitin Kuwait a birnin Rafah, ta yadda mayakanmu suka ci nasarar tarwatsa wata motar sojoji mai sulke da bama-baman shuwazu, tare da kai hari kan wasu motoci masu sulke guda biyu da makamai a makami mai linzami na Yasin mai lamba 105 da makami mai linzami na Tandom. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka kafafen yaɗa labaran Bataliyar Qassam suka fitar da wannan sanarwa kuma suka ƙarfafa hakan da wani bidiyo. Duk da ke bidiyon bai nuna komai da komai ba, an ɗauko wani ɓangare ne. To amma bidiyon ya nuna yadda aka tarwatsa waɗannan tankoki da yadda ma ƙarshe a saka lalata wata buldozar yaƙi, aka kuma kafa tutar Falastinawa a jiki ta su Bataliyar Qassam, ƙarshe suka banka mata wuta. Wannan kaɗan ne daga cikin watakila bidiyon da za su fito nan gaba waɗanda za su nuna, domin ba sa nuna bidiyoyinsu sai an ba su izinin nunawa. Wannan shine abin da ya fito zuwa yanzu. Bari mu kalli waɗannan bidiyoyi, sai dai kamar yadda muka gaya muku, za mu canja musu fasali, za mu kuma sa muku cikakkun waɗannan bidiyoyi a cikin group ku kalla insha Allahu ta'ala. Ina nufin bayan wannan bidiyo ma in wasu sun samu abin da ya shafi wannan hare-hare duka, za mu jera muku su a cikin group, za mu kuma sanar da ku su ne. Allah ya sa mu dace. Bari mu kalli wannan bidiyo tare da canja masa fasali.
Nan mayaƙan Alƙasam ne suke ɗana, wato suke shirya nakiyoyi da bamabamai waɗanda za su ɗana wa waɗancan tankoki akan hanyoyin wucewarsu. Muna iya ganin ɗaya daga cikin mayakansu ɗauke da bam ɗin da yake so ya tada a wajen, zai makala shi jikin wata bishiya. Gashi nan ana ɗaura shi da kamar sufana ne ake ɗaure shi, kuna gani. Amma abin mamaki, a jikin itace suke ɗaurawa waɗanda ba wani ƙwarin kirki ne da su ba. Wannan ba babban shuwazu ne kamar da kuke gani. Muna iya hangen wannan waje, ga tanka can tana kai komo. A wannan motar sojoji ce mai sulke. Za mu ga yadda za su auna ta ta cikin gida samfurin Namir, za su ainihin tarwatsa ta. Shikenan ta tafi, sai wata da ita da sojojin da ke cikinta sun tafi, sun zama labari. Nan ma wata tankar yaƙin ce, ita kuma an tarwatsa ta da makami mai linzami na Yasin. Ita ma wannan da ita da sojojin da ke cikinta sun tafi har abada, sai labarin wasu ba su ba. Nan ma wata mota sojoji ce mai silke, ita ma an tarwatsa ta ta hanyar harba mata makami mai linzami na Tandom. Tuni ita ma an tarwatsa ta.
A nan gurin suna shirin tarwatsa motar sojoji mai sulke samfurin Namir.
Ana iya jiyo kukan wannan mota yayin da take ƙoƙarin guduwa daga wannan harbi, sai dai aikin gama ya gama.
Kai hari kan buldozar yaƙi ta sojojin Isra'ila samfurin D9 lokacin asuba, bayan awanni 24 dakarun Alƙassam suka ƙwace iko da ita tare da kafa tutar Alƙassam a kai, daga ƙarshe suka banka mata wuta. Wannan mayaƙin Alƙassam ne a gaban buldozar da aka tarwatsa, yana goranta Isra'ila cewa sun kasa janye buldozar su wacce aka tarwatsa, tare da yin barazana na cewa sojojin Isra'ila za su nutse a cikin turɓayar ƙasar Rafa. Haka zalika sun ba da wannan bidiyo a matsayin kyauta ga 'yan uwansu da ke Yaman da sauran ƙungiyoyin muƙawama. Muna iya ganin sa ɗauke da tuta ya hau kan wannan buldoza wacce tuta ce ta bataliyar Alƙasam ya kafa a kai. Bayan ya sako daga kai,
ya fara zuba kamar fetur ko kalanzir a kai, sannan daga baya ya cinnawa wannan buldoza wuta, sannan ya ɗaga hannayensa biyu sama ya yi kabbara da ƙarfi. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.